A ranar Alhamis 14 ga watan Maris, hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello a gaban babban kotun tarayya da ke Maitama, Abuja. Hukumar na tuhumar Yahaya Bello da ɗan uwansa Ali Bello da wani Dauda Suleiman da Abdulsalam Hudu da aikata laifuka na karkatar da naira biliyan 80 da safaransu. Wannan wata kwaskwarima ce hukumar ta yi kan karar da ta shigar da mutanen a baya na tuhumar su da laifuka 17 da suka shafi da safarar kuɗi, cin amana da satar kuɗin al'umma. Hukumar ta ce bayan haka a shafinta na X, inda ta ce lauyanta Rotimi Oyedebo San ya sanar da kotu cewa sun yi wa shari'ar kwaskwarima domin saka Yahaya Bello cikin waɗanda ake kara. Oyedebo ya roki kotu da ta karɓi wannan gyaran nata tare da karanta shi ga wadda take kara. Buƙatar da AM Aliyu San da Olusegun Jaloho San, lauyan wadda ake kara, suka nuna jayayya a kai. Sai dai alkalin kotun, mai shari'a James Omotosho, ya amince da buƙatar EFCC na haɗa Yahaya Bello a cikin waɗanda ake tuhuma da laifuka 17. Tuhume-tuhumen da EFCC ta gabatar wa kotu sun haɗa da cewa Ali Bello, Dauda Suleiman, Yahaya Bello da Abdulsalam Hudu a watan Satumba na 2015 a Abuja sun yi safara sama da naira biliyan 80. Safaran waɗannan kuɗaɗe na tattare da laifukan aikata zamba, karkatar da kuɗi, wadda ya saɓa wa sashi na 18 kuma yake da hukunci a sashi na 15 da a dokar haramta safarar kuɗi ta 2011. Yayin da Yahaya Bello da Hudu suka ki bayyana a zaman kotun, Ali Bello da Suleiman, waɗanda suka halarci zaman, suka musanta dukan laifukan da aka karanta musu. EFCC ta yi zargin cewa waɗanda ake kara sun yi amfani da kuɗin wajen sayen kadarori a Abuja, ciki har da wani gida da ke anguwar Maitama wadda aka saya kan naira miliyan 950. Mai shari'a Omotosho ya ɗage saurari shari'ar zuwa ranar 28 ga watan Maris tare da neman EFCC da gabatar da hujjojinta.